Labari da ɗumi shi daga bakin Firaminista shugaban gwamnatin Nijar Ali Lamin Mohammed Zeine. A ranar yau Asabar ya fitar da bidiyo akan cewa ranar gobe Lahadi ita ce ranar da aka ayyana a matsayin ranar ƙaramar sallar Idi bayan ganin jaririn wata da aka yi a cikin sassan ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kamar da za ku ji bayani daga bakin shi. Bayan man wata guda da aka ɗauka ana gudanar da ibada ta watan azumi a faɗin ƙasar gabaki ɗaya, wanda aka yi azumi kimanin 29 a cikin faɗin ƙasar gabaki ɗaya. Wasu sassan cikin ƙasar sun fitar da sanarwa kamar yadda hukumar musulunci ta ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta bayyana kan cewa an ga jaririn wata a ranar yau Asabar. To an tabbatar da cewa ranar gobe ita ce ranar da za a gudanar da hawan sallar ƙaramar Idi a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar gabaki ɗaya, kamar yadda aka bayyana lokacin ɗauka, haka zalika an bayyana lokacin ajiyewa. Alhamdulillahi, Firaministan ya yi godiya kuma yana fatan Allah ya amshi dukkanin ibadojin 'yan ƙasa wadda aka yi. Haka zalika ya yi kira akan a gudanar da sallar Idi a cikin faɗin ƙasar ta jamhuriyar Nijar baki ɗaya, da kuma fatan za a yi sallah lafiya, haka zalika a yi shagulgulan sallah cikin girma da arziki ba tare da wata matsala ba. Haka zalika ya ma 'yan Nijar fatan alkhairi da fatan Allah ya sanya an yi ibada lafiya. Haka zalika yana ci gaba da bara akan a sanya ƙasar jamhuriyar Nijar a cikin addu'o'i wanda za a gudanar a faɗin ƙasar baki ɗaya, ba don komai ba domin Allah ya ƙara sauko da rahamar shi cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da ma sassan ƙasar gabaki ɗaya. Kamar yadda kowa ya sani dai, shi dai Firaministan Ali Lamin Mohammed Zeine yana daga cikin mutane wanda suke da takama a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar baki ɗaya, wato mutanen da suke da kyakkyawar mu'amala tsakanin su da 'yan ƙasa da ma talakawa, haka zalika da malaman ƙasa. Wannan shine dalilin da ya sanya a kowane lokaci a matsayin shi na firaminista shugaban gwamnati yake fitowa da kanshi a kafar yada labarai ta ƙasa ORTN yake bayani akan duk wasu muhimman abubuwa, musamman ma wanda suka shafi ƙasa baki ɗaya. Wannan ba shine karo na farko ba wanda firaministan yake fitowa ya jawabi akan duk wani abu mai muhimmanci wanda ya faru a cikin ƙasar. Yana fatan Allah ya sanya a yi addu'o'i a cikin ƙasar da kuma Allah ya amshi ibadoji ga baki ɗaya. Wannan shine jawabin da ya fitar a ranar yau.